Idan muka sake komawa Najeriya, ɗan ƙasar China nan da ake zargi da kisan tsohuwar budurwarsa a jihar Kano ya musanta zargin da ake masa a gaban kotu. An ci gaba da shari'ar kisan ne a yau bayan da aka samo wanda zai yi masa tafinta daga Turancin, wato Ingilishi, zuwa harshen China. A farkon watan nan ne aka fara shari'ar, amma aka ɗage saboda mutumin da ake zargi baya jin isasshen Turancin na Ingilishi. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Bayan babbar kotun ta karantawa Mr. Gyan Kwangoron zargin kashe tsohuwar budurwarsa Umar Kusum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita, ya ce tuhumar da ake yi masa ba gaskiya ba ne. Mr. Gao Chiru shine mutumin da ofishin jakadancin China a Najeriya suka turo don yi wa Mr. Gyan tafinta daga Turanci zuwa harshen Chinese. Lauya mai gabatar da ƙara kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Musa Abdullahi Lawan, ya ce tunda an samu mai tafinta, yanzu za a ci gaba da wannan shari'a gadan-gadan.
Alhamdulillah, kun ga yau an samu abin da ake so, tunda yau an karanta mai tuhumarsa kuma ya ce ba haka ba ne ba. To kuma yanzu mun ɗaga 16, 17, 18 ga wata mai zuwa, lokacin nan za mu gabatar da duk shaidunmu. So muke lokaci ɗaya mu yi mu gama, su ma su ɗauki lokaci ɗaya su yi su gama. Da yadda Allah za ga cikin wata ɗaya, wata 2 mun gama wannan shari'ar insha Allah.
Barista Abdullahi Yusuf Adamu, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Mr. Gyan, ya ce a shirye suke su fuskanci duk wata shaida da za a gabatar a gaban kotun.
A shirye muke da su kawo shaidunsu domin mu tambayoyi bisa tsarin shari'a, mu ga cewar sun san abin da ya faru ko ba san abin da ya faru ba.
Kamar daga abubuwan da ka fara gani a kotu na kawo wanda yake masa tafinta, me zaka ce?
Wannan shine adalci, abinda constitution na ƙasa ya faɗa kenan. Duk wanda ake tuhumarsa da wani laifi wanda yaren da ake amfani da shi a kotu bai san sa ba.
Kawai yanzu kun gamsu da duk wasu abubuwa da kuke buƙata, babu wani saura da kuke buƙata, kawai shari'a za a ci gaba da ita ko kuwa?
Eh, mun yi ƙoƙarin raising ɗin objection dangane da shigowar wa'insu wa'inda 'yan sa ido ne a wannan shari'ar, wanda a tsarin shari'a muna ganin sabon abu ne da aka kawo. Duk sauran shari'u babu abin da ake kawowa a ce akwai masu sa ido in ba a ƙananan kotuna ba. A shari'a ce ta neman kuɗi kaɗai za a iya yin wannan abu.
Amma ku me fargabar ku ta kamaimai?
Saboda kamar gwamnati ta sa ido akan wannan shari'a fiye da sauran shari'u wanda ba ta yin haka.
Ba ka ga kamar ana neman haƙƙin wasu ne?
Akwai sauran shari'u duk irin wannan wanda ba su da bambanci na kisa, wanda duk har yanzu ana gabatar da wannan shari'a, kuma babu wa'insu lauyoyi da suke zuwa suna cewa suna sa ido akan wannan shari'ar. Babu bambanci tsakanin wa'incan shari'un na kisan kai da wannan shari'ar da ake yi.
Alƙalin babbar kotun, mai shari'a Sanusi Ado, ya ɗage shari'ar zuwa ranar 16 da 17 da kuma 18 ga watan gobe don gabatar da shaidun da masu ƙara za su kawo. Ana zargin Mr. Gyan Kwangoron, ɗan asalin ƙasar China, da kutsa kai gidan su Umita har ɗakinta a unguwar Jambulo cikin ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano cikin watan Satumba, inda ya daɓa mata wuƙa, al'amarin da ya sanadin mutuwarta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.